Wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. A karatu takaitacce na Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad, karatu na huɗu kuma nukta ta huɗu. Qala rahimahullahu ta'ala, qala al-imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Shafi'i. Bayan da ya kawo mana maganan Imamu Ahmad, sai biyar da maganan Imamu Shafi'i, shi ma kaga sunan alkunyan shi Abu Abdullah. Imamu Malik shi ma Abu Abdullah, Imamu Ahmad ma Abu Abdullah, Imamu Bukhari ma Abu Abdullah, Imamu Ibn Majah ma Abu Abdullah. Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i yana cewa amantu billahi, daga cikin aqidan Ahlus Sunna, na yi imani da Allah ɗaya kenan, wa bima jaa anillahi, kuma da abin da ya zo daga gurin Allah. Wannan duka hukunce hukunce ne, aqida ne kalas gaba ɗaya, kuma ala muradillahi. To, amantu billahi ɗaya, wa bima jaa anillahi biyu, ala muradillahi, kuma yanda Allah yake nufi. Ya zaka gane yanda Allah yake nufi? A samu manzon Allah ya gaya maka, tunda shine rasulullahi, to sai ya zama haka Allah yake nufi. Okay, kaga siffan Allah a Qur'ani, sai kuma kaga irinta a sunna. Ke okay, yanda Allah yake nufi ke. Kar ka zo kai tawili. Sai ce wal ithbati lima warada min as-sifati, wa amantu bi rasulillahi. Abu na biyu, wannan zai zo ma 3 ratio 3 ke. Kaga amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi, abu uku ke. To sai ya sake kawo mana abubuwa guda uku. Wa amantu bi rasulillahi, na yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima jaa an rasulillahi, da kuma abin da duk ya zo daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wa bima jaa, yani thabata kenan an rasulillah, kuma ala muradi rasulillah, akan yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Ya zan gane yanda manzan Allah yake nufi? Ce okay, yanda sahabbai suka fassara. Don nan zaka ɗauki wannan isbat sifatul ulu, tabbatar da siffar me? Ɗaukaka ga Allah mai girma ɗaukaka. To zaka ji da yayi muqaddima sai yake cewa, aha, muqaddimatul musannif. Yanzu akan wannan muke so mu dan kawo misali. Sai yake cewa bayan da yayi muqaddima ya kawo ayoyi, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, amintum man fis sama, sai ce zikrul ahadith sariha fi anna Allah fis sama. To kaga yanzu ala muradillahi ke, mun gane manzon Allah ma ya fassara mana abin da Allah yake nufi. Sai ce zikrul akhbaril warida bi anna Allah ta'ala fawqa arshihi. Kaga yanzu manzon Allah yana gaya mana muradillahi ke. Zikru akhbari dalla ala dhalika fil jumla. Sai ce zikru akhbar warida fi hadha anil anbiya'il mutaqaddimin. Ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, annabawan da suka gabata. Sai aqwalus sahaba. To kaga aqwalus sahaba shi zai fassara mana me? Muradu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadda muradillahi ma zai ce sahabi ya fassara maka ga abin da Allah ya ce ko ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ce aqwalut tabi'in, sai aqwalul a'imma. To wannan shine mutum zai ce su suke kan bata. Wanda zai ce Allah yana sama su ne suke kan bata. To haka ma an ka ɗauki Imamu Zahabi haka ya maka littafin. Ayoyi, hadisai, maganan sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina wa hakaza. To kaga wannan jumlan tana da muhimmanci. Amantu billahi wa bima jaa anillahi kuma ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa an rasulillah kuma ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nukta ta biyar, wa ala hadha, kuma akan wannan manhajin darajar salafu, akan shi magabata suka yi tafiya akai, daraja akan shi suka bi, wa immatul khalafi, da kuma shugabannin da suka zo daga baya. Kaga salaf magabata ke, na ce sahabbai, tabi'ai, salaf, khalaf wanda suka zo daga baya. Shine zaka ga Ibnu Qayyim ce aqwalul a'imma, su ne wanda suka zo daga baya ke ce radiyallahu anhum. Babu laifi a ce ko kai ma babu laifi a ce radiyallahu anka, babu laifi. Domin Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya.
Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum, gaba ɗaya masu imani. To in babu du'a babu laifi. Kulluhum muttafiquna ala al-iqrar, dukkan su gaba ɗaya sun yi ittifaki akan tabbatar da haka. Wal imrari, imrar shine mu tafiyar da ayoyin siffofi kamar yadda suka zo. Imrar, mu tafiyar da su yadda suka zo. Wal ithbat, sannan mu tabbatar da abin da suka nuna. Lima warada min sifati. Yawa, duka al-iqrar ɗaya kenan, mu yi furici tabbas Allah yana da kaza. Wal imrar, sannan na biyu kuma mu tafiyar da ayan yadda take. Abu na uku, wal ithbat, mu tabbatar lima warada min sifati fi kitabillah, ya duk abin da ya zo na siffa a littafin Allah. Okay, ka ɗauki littafin Kitabut Tauhid na Ibnu Khuzaima, ba ruwan shi ya ce sifa kaza, ya ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi zai ce maka haddathana fulan wa fulan wa fulan, hadisan shi da isnadin kan shi yake riwaya. Ce okay, ba ruwan shi. In ka ɗauki littafin Al-Iman na Ibnu Manda ko Kitabut Tauhid na Ibnu Manda, to shi ma zai kawo maka siffa sai ce haddathana fulan an fulan an fulan an fulan. Maybe gobe muka zo mu ɗauki misali ko da guda ɗaɗɗe ne da isnadi tiriyan tiriyan, kaga shikenan ya fita ke. Da yake cewa duk abin da ya zo na siffofin Allah a littafin Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. To za mu yi me? Iqrar. Na biyu fa al-imrar. Na uku fa al-ithbat. Na ɗaya al-iqrar, zaka tabbatar. Na biyu fa al-imraru, zaka tafiyar da ayan ko hadisin yanda yake. Sannan na uku kuma al-ithbat, zaka tabbatar. To sai ce min gairi ta'arrudin li ta'wilihi, ba tare da fa kana kutsawa ka ce lallai sai ka fassara. To tunda baka gani ba, kai an gaya maka ne, to kaga dole kai imani kawai shike. Nukta ta shida, wa qad umirna, an umarce mu, biliktifa'i li atharihim, mu bi hanyoyin magabata, gurin da suka taka to mu ma mu taka gurin. Walihtida'i bi manarihim, sannan kuma mu shiryu da haskensu. Wa hudzirna almuhdathat, sannan kuma ka sani fa an gargaɗe mu dangane da fararrun al'amura, bidiyoyi. Wa ukhbirna, kuma an gaya mana, ma'ana na cin hadisai ke, annaha min ad-dalalati, ko ma wace irin bidi'a tana cin bata. Karka ce a to mu ma mun yi kaza, ai bidi'a ce mai kyau. A in su sun yi bidi'a mun ka ce mara kyau ne, to mu ma an ta faɗo a gidanmu fa, ita ma mara kyau ne. Duka sai mu yi gaba ɗaya gaba ɗaya ke. Ba za mu ce a to namu ce mai kyau, tasu kuma ba ta da kyau ba, a'a. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bi sunnati, ina hore ku, alaikum ismu fi'il amrin ko, alaikum na hore ku, yani ilzamu, ku lizimci, alaikum bi sunnati, ku lizimci sunnata, sunnarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, da sunnan khalifofi na da suka shiryayyu al-mahdiyyin, min ba'di, bayana. Okay, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai khalifatul al-awwal shine Abubakar as-Siddiq, sai khalifatu khalifati rasulillah shine Umar al-Faruq, sai kuma khalifatu khalifati khalifati rasulillah sallallahu shine Uthman, sai kuma warabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjihu. Sune guda huɗu ke. Addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da wannan sunnoni na gamgam, mana bin nawajiz da ƙarfi sosai ke, kinaya ce, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Kaga can ya ce alaikum, ana kuma ya ce iyyakum, na hore ku da fararrun al'amara. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin dukkan fararren al'amari bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, kuma duk bid'a fa bata ce. Da wannan Ibnu Umar yake cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana.
Duk bidi'a bata ce, ko da mutane suna gani abu ne mai kyau. Wannan hadisi malai ce aka same shi a cikin Sahihul Jami' Saghir. Nukta ta bakwai, to dangane da mu bi, mu bi, mu bi, qala Abdullahi ibn Mas'ud: ittabi'u wa la tabtadi'u. To an gama. Ittabi'u, ku bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tabtadi'u, kada ku yi ƙaƙale abin da bai yi ba kuma ku zo ku ce haka addinin zai tafi. Faqad kufitum, ai an wadatar da ku. In dai ka bi sunna ka nisanci bid'a, khalas, an gama. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz kalaman ma'anahu, ya nakalto mana maganan Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin kalifofin musulmai, wanda zaka samu tarjaman khulafa a littafin Imam Suyuti mai sunan shi Tarihul Khulafa. Ya fara tun daga kan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, duka su Muawiya, duka sarakunan da aka yi, daula al-Umawiyya, daular Abbasiyya, duk ya tattara maka su. Imamuwa Suyuti, Tarikh al-Khulafa, ya ce qif, qif. Zaka ga an ƙasashen Laraba an ce stop, ya ce qif, qif haythu waqafa al-qawm, ka tsaya gurin yadda sahabbai suka tsaya da tabi'ai. Fa innahum an ilmin waqafu, ai su sun san haka aka umarta, da wannan su ma suka dakata haka. In an ce okay, sahabi bai zo ya ƙetare ba, to kai in ka zo rafin yaya, kai ma tsaya, domin ya san in ya shiga gurin zai hallaka. Da wannan Ibnu Mas'ud yake cewa ai al-khilafu sharrun. Me yasa ba zai bi Usman ba? Me yasa ka bi shi? Ce a al-khilafu sharrun. To kaga kai ma an ka zo irin wannan sai ka ce al-khilafu, yawa, sai ka tsaya gurin da suka tsaya, ka bi yanda suka bi. Wa bi basarin nafidhin kaffu, sannan kuma da hange mai zurfi suka kame, sun yi hangen nesa sosai, da wannan suka kame barin bidiyoyi. Wa hum ala kashfiha kanu aqwa, kuma ai su kasance su yaye lullubin ko kuma gitsa da ya lulluɓe shi, ai kanu aqwa, suna da ƙarfin haka. Amma tunda sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya gaya musu, kala sai suka kame. Wa bil fadli law kana fiha ahra, sannan da falala kuma, law kana fiha, inda akwai wani falala a ciki, ahra, su suka fi cancanta a ce su yi. Yanzu kwanakin bana ta maganan carbi, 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 carbi. To tambaya ta farko, ya carbin manzo Allah yake? Ya carbin manzo Allah yake? Shi kirgen nawa yake yi? A to ba wanda zai zo ya gaya maka ya carbin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kaga tunda ya ce to wa khairul hadi, to me yasa bara mu ɗauki nashi ba? Ba wanda zai kawo maka wata riwaya tabbatacciya ce ga zungureren carbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalas, shi yana yi da me? Abdullahi ibn Amr al-As yake cewa ra'aytu Rasul sallallahu alaihi wasallama yaqilu tasbiha bi yaminihi. To kaga kenan abin da ya yalwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma fa ya yalwace mu, kamar da zai zo ya gaya mana akwai wasu maganganu masu ƙarfi da ya a nan. Abin da ya yalwaci manzon Allah ya yalwace mu. To kuma in abin da ya yalwaci manzon Allah kai bai yalwace ka ba, to kar Allah ya yalwata maka. Kai kai kai, ba an ko kun gane gurin? An gane gurin a cikin littafin? Abin da ya yalwaci manzon Allah sallallahu alaihi sallama, khalas, mu ma yalwace mu. Abin da kuma bai yalwaci manzon Allah ba, kai ya yalwace ka, to kar Allah ya yalwata maka. Ha, maganan ta yi ƙarfi sosai. To don nan kawai mu dakata gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da mu. To sai yake cewa fala in qultum hadatha ba'dahum, to in kuka ce a bayan manzon Allah ne wannan abin aka farar da shi, to fa ma ahdathahu illa man khalafa hadiyahu. To ai wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shine ya kasance farar da wannan al'amari. Wa raghiba an, yawa raghiba in ka ganta da an shine me kenan? Bari. Yawa al-i'rab. Qala araghibun anta, sai ce an alihati ya Ibrahim. Amma kaga ba ta yi ta'adiya da an ba, okay, zai zama kwaɗayi ke. Inna ila rabbina yawa raghibun.
Fa idza faragta fansab wa ila rabbika. Yau kaga nan kawai ba wani abu a gabanta ko baya, wa ila rabbika farghab, sai zama kwaɗayi ke. Da wannan kace raghibtu fiha, kaga wata yar budurwa haka ko wata bazawara, raghibtu fiha me kenan? Yawwa, kana son ta kenan. Amma raghibtu anha, yawa, ka ganta wata mummuna gaja gaja haka, raghibtu anha, ka hadhihi almar'a ka raghibtu anha, raghibtu an shine faman ragiba an sunnati. To kaga nan wa ragiba an sunnatihim, ya kyamaci sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad wasafu minhu ma yashfi. Dai su magabata sun siffata iya abin da zai warkar da mu. Yanzu dai akan abin da ya shafi al'arsh, sai ka zo ka ɗauki littafin Imamu Zahabi. To yana ga kaman a duniya dai ba ne maka maganan al'arsh kamar da shi yayi. Kaga ya riga ya gama maka magana. Kuma wasu littafai zaka ɗauka al'arsh, sai ka samu nasu ɗan ƙarami ne, bai kai na Imamu Zahabi. In ka duba maganan da ya anan, kai, maganan yayi yawa sosai. Wa takallamu minhu ma yakfi, kuma sun yi mana maganan da abin da ya wadatar. Fama fawqahum muhassirun. To kaga wanda zai kasance ya zo ya tsallake su, to zai zama ɗan guluwi ne ke, ya ƙetare iyaka. Wa ma dunahum, wanda bai ƙarasa gurin da suka ƙarasa ba kuma, shi yaya kenan? Muqassirun, ya taƙaita, ya yi taƙaita, ya yi kasala. Laqad qassara anhum qaumun. To su mutane da yawa sun taƙaita, ba su ƙarasa gurin da sahabbai suka ƙarasa ba. Fajafau, sai suka zama ‘'yan jafa'i. Wata jawazahum akharuna, wansu kuma suka zo suka ƙetare abinda sahabbai suka yi, su kuma sai suka zama ya faghalau, sai suka zama ‘'yan guluwi. To kaga kenan dai mu tsaya daidai da daidai. Wa innahum fi ma baina zalika la'ala hudan mustaqim. To su kuma sahabbai tsakanin wa'ancan da wa'ancan, da wanda suka ƙetare can da wanda suka taƙaita, su suna kan hanya wacce take madaidaiciya. Za mu tsaya kan nukta ta 9, za mu zo mu haɗa ta 9 da 10, sai mu tashi a kan 11 ke. Wallahu alam.